Irin masu yin bokaye da 'yan bori, ita kuma alhamdulillah Allah ya fahimtar da ita sunna, ba ta yarda da wannan ba. To sai uwar ta ce ta aiko mata kuɗi don a mata dibo ko a mata abu, sai ta ƙiya. To uwar sai ta yi dubara, sai ta ce ta aiko mata kuɗi kawai, ita ce za ta sa a mata diban, amma ba kanta ba. A yanzu misali ɗaya tana da wata buƙata, sai ta ce ta aiko kuɗi, ni kaina ne, ni na ji na yi dan dai saboda buƙatar ta ɗaya. To ɗaya ta ce yanzu wai ta san ki aika mata kuɗin ko kawai ta ƙyale ta, tunda ta san ko ta ce dan ta amfana ne, a ƙarshe dan ta je ta kai kuɗin wajen bokaye.
Ta ce tana da mahaifiya, mahaifiya tana harkar duba da tsahe-tsahe, ta yi imani da waɗannan abubuwa, ita kuma bata yarda ba. To uwar ta sai ta ce mata ta aiko kuɗi domin a duba mata rayuwarta ya take. To kullum sai a ta samun matsala. Yanzu sai uwar ta ce yanzu ni aiko mani, ni za a diba baki ba, ni za a diba rayuwa ta ya tana ta ya daidai ko ba daidai ba, tunda bata shaye ki ba, ke ba ki so ne yana so.
Wai cewa take ita ta aiko mata kuɗin ta amfana da su, amma maimakon haka sai ta je a maɗiyan aiki.
Eh, shi ne. Sai ta je kuma yi.
Eh, haka ne ƙwarai.
To in tana turo mata ba tare da ta gaya mata ga abin da za ta yi da su, to babu laifi wannan, sai ta tura mata.
Haka ne na.
Amma in ta gaya mata ga abin da za a yi, to kar ta tura mata, inda ya saba ma Allah ba a yi. La ta'ata li makhluqin bi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a da ladabi ga mahaluki a wurin saba ma Allah subhanahu wataala.
Masha Allah, saka rai.
Kuma Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilm fala tuti'huma. Idan suka yi ƙoƙari akan ka sai ka yi shirka da ni abin da baka da ilimi game da shi, Allah ya ce kakka musu da'a.
Masha Allah.
Ko kuma duba ba ta da kyau. Duba kirarin sanin gaibi ne, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wani malami na cewa malit turabi wa malil ghaibi yudriku. Ya za a yi ƙasa ta san gaibi, ta duba ma ka ga kai baka sani bai ta za su sani. To kaga shirme ne kawai, ba ya da kyawu. Duk wanda ya yarda da duba ko ake duba mai, to tauhidin shi ya lalace. To da haka kenan abin da za ka yarda ka yi biyayya da shi, tauhidin ka da sanin Allah ka ya lalace, ya kaga ba ya da amfani.
Gaskiya.
Bai da kyawu, a bari. Don haka nan babu biyayya akan mahaifa.
Masha Allah.
Na'am.
Wannan kuma ta biyu ta ce mijinta sun samu ɗiya guda, sai ce mata kar ta ƙara haihuwa sai an yi shekara 6. Ta ce alhali ‘'yar uwarta tana da ɗiya da yawa, kuma sai ta ji ‘'yar uwar tana gayi da ta ji da kunnanta da cewa daga wannan ɗiya guda ba ta ƙarawa, ita ba ta yarda ba ta haihu, a wata tana so ta bi wasu hanyoyi na sihiri da saura kan ta haihu. To shine yanzu da aka sa mata wannan abin da ake sawa ga hannu, wai ta ce tana iya ta cire ba ta gama mijin ba don ta haihu, tunda ta ji da ita kishiyarta tana jin daɗi da cewa ba za ta ƙara haihuwa ba, alhali mijin kuma shi ya ce sai an shekara 6, ita kuma tana son
Mace ce ta haihu, ta yi haihuwa ɗaya, sai mijinta ya ce kar ta ƙara haihuwa sai bayan shekara 6. Alhali kuma abokiyar zamanta tana da haihuwa da yawa, kuma ita ba a dakatar da ita ba. Kuma sai ta ji abokiyar zaman na cewa daga wannan haihuwar ɗaya da ta yi ba ta ƙara yi.
Haka ne.
To kenan da haɗin bakinta, tana yiwa ita ta ce ma mijin a tsaida ta.
Haka.
Ko ya halitta an sa mata wannan abin da ake sawa ga hannu, wannan roba, ko ya halitta ta sa a cire mata dan ta? Ya halitta.
Masha Allah.
Ya halitta, ba a biyayya nan wurin bai. Wannan zalunci ne, kamar wata na haihuwa wata ka ce ba ta haihuwa. Wannan zalunci ne tsakanin kishiyoyi wanda miji yake bai kamata ba.
Haka.
Saboda haka ya halitta ta cire ta haihu. In abin ya kai amma rabu, sai a rabu, sai ta je ta aure wanda ke son haihuwa a hannu. Amma da dakatar da ita ce shekara 3 misali, saboda ɗan ke kwari, wannan ba matsala. Amma shekara 6 sai ta hallaka ta lalace. Sannan kaga duk shekara 6, shekara 6, haihuwa nawa ce za a yi? Kuma ba lalle ba ne a yi ta.
Ƙwarai.
Kayi alkawari da Allah da bayan shekara 6 zai baka haihuwa. Saboda haka maza a ji tsoron Allah, mata ma a ji tsoron Allah. Na'am.
Gaskiya. Wannan kuma suka ce suna so su taimaka ga babansu da ya rasu a mai sauka alkurani, ko ya inganta na su haɗa su ba da a mai sauka alkurani ga babansu, lada ya kai ma baban?
Wai ko ya halitta ɗiya su abin nan su kira malamai a karanta alkur'ani mai girma ga babansu?
Su haɗa abin nan taimakon su ba malamai a sauke Alkur'ani domin ladar ta kai ga mahaifinsu. Karatu Alkur'ani addu'a ce, kuma ya halitta. Ya halitta karanta Alkur'ani ya ce Allah subhanahu wata'ala ya gafara ya rahama ga mahaifi sakamakon mai karatun Alkur'ani. Ya halitta. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan kuma gar ta mai sauraron ku ne ƙwarai ya aiko ya ce ciwon ciki ya samu yake damuwa da shi, sai wani ya ce mashi ya samu raƙuma budurwa bayan garinta na ya sa a yi wannan a zuba cikin ruwa a sha, ko ya halitta? Ba raƙuma ba, abin ga jakka ja ba jakka ya ba mi.
Gode a
Godiya, godiya.
Jaka take.
Jaka, eh, haka ne yau.
Jaki da jaka, godiya ai ta doki ce.
Yauwa, a godiya ce ta doki kenan, matar doki.
Ma yau ma to godiya ya ce.
Yau godiya budurwa wadda bata haihu ba, yauwa.
Bai kamata ba. In dai ba wani abu ke akwai na likita wanda ya tabbatar da cewa ana iya amfani da wannan kashin na godiyar ba.
Haka.
In ya tabbata cewa ana iya amfani da shi kuma a samu lafiya, sai a gwada a gani. Babu laifi a ciki, saboda ai kashinsu ba najasa ba ne.
Na'am.
Haramun ne a ci su, ko kuma masu ɓangaren ma doki ba haramun ba ne.
Na'am.
To kaga kenan doki halal ne, godiya halal ce.
Haka.
Sannan kuma hitsarinsu, da abin da yake halal, hitsarin shi da kashin shi dumi ne ne.
Halal.
Da halal ne.
Haka.
To kenan za a yi amfani da shi in dai ya tabbata cewa ana amfani da shi domin a samu lafiya, to ba laifi sai a yi.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma yake take cewa mijinta ya barta da ciki sabo a wata duka. Ta ce yanzu wai ba za ta hita daga idda ba sai ta haihu, duk wata nan za ta yi wata 9 sai ta sauka kan nan a ce ta kare iddata ta rasuwar mijinta.
Mijinta ya rasu?
Eh, ya barta da ciki, sabon ciki. Ya ce yanzu dole sai ta yi watannin haihuwa sai ta haihu.
Mace ce mijinta ya rasu ya barta da sabon ciki wata 1 ko wata 2 ko wata 3. Wai dole sai ta haihu sa'an nan ta kare idda ta, haka nan ne. Ai ita ma wani lokaci tana gaugawa karewa. Tana da wata 9 da ciki. Tana shirin haihuwa ko yau ko gobe sai ya mutu. Kuma shi ta ma shi ba ta haihu, kaga shikenan.
Ta kare ƙwarai, Allah akbar.
Ai nan ma sai ta ce to bari ta tsaya sai ta yi wata 4 da kwana.
Haka ne.
Gaskiya haka shari'a take.
Na'am.
Masu ciki, walatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
an yadda
Masu ciki shine ajalinsu, lokacinsu su haihu. Kenan sai ta haihu sannan idda ta kare.
Na'am.
Na'am.
Madal. Wannan kuma suke tambaya ce ba ta da lahiya sai aka mata aiki aka ba ta magani. To maganin da ta har ƙarshen rayuwarta za ta shan wannan magani. To kuma yanzu sai likitoci masu kula da harkar haihuwa suka ce in kuma ta sake ta ɗauki ciki, to duk yanda za ta samu za su zamanto za su hito ba da wasu abubuwa ba, a malformation za su hito su jikinsu ba bai cika ba. To shine take tambaya da wata likita ta gaya mata haka, tana iya a tsaye da haihuwarta tun da dama tana da ɗiya da yawa, maimakon nan gaba haihuwar da za ta yi zamanto duk ɗiyan in sun hito za su hito wasu masakai haka, dan maganin da take sha, kuma an ce maganin nan har ta mutu za ta shan shi gaba ɗaya ko da yaushe.
Wani ciwo ne gare
Wani ciwo ne gare ta, eh.
Ko mace ce take da wani ciwo, sai aka ce tsawon rayuwar ta magani za ta yi ta sha kullum ba a tsayawa.
Haka ne.
To kuma sai likitoci suka bayyana mata ya kamata a tsaida mata haihuwa, saboda in ba a tsaida haihuwa ba duk 'ya'yan da za ta haihuwa za su zo ba daidai ba.
Haka ne.
Za su zo da ƙasa.
Haka ne ƙwarai.
Ko dai su zo ba hannu, ko ba 'yan yatsu, ko su zo ba idanu, ko babu wani abu, ko su zo ba kunnuwa.
Haka.
Wani dai abu dai za su zo da ragowa ta halitta.
Haka ne ƙwarai.
To, saboda haka ko ya halitta a tsaida haihuwar, a bincika a gani in ya tabbata haka, saboda yara za su zo cikin wahala, abin da renansu ma zai wahala, wahala ta samu ga in ya tabbata haka nan masu irin wannan shan maganin haka suke, ta ƙara bincika da kyau ta gani in ya tabbata haka ne, to ya halitta a tsaida haihuwa.
Na'am.
Saboda larurar da ke akwai.
Na'am.
Na'am.
Madalla. Wannan kuma shi ma yana sauraron ku, yana cikin daji cikin sojawa ne.
Na'am.
Ya ce wai ya karanta wani littafi na Bakar Abu Zaid wanda la jadida fi ahkamis sala na Albani. Ya ce akwai zancen ujuna da ya ce shi wai ganin shi Shi wannan malamin wanda ke da wannan littafi, Albani bai fahimci wannan ba, da cewa fassara ce ta Albani. Ya ce ko kun san wannan zancen, yana son a ɗan bashi haske kan shi da cewa lalle Albanin ne bai fahimta ba, da cewa ainihi babu wani abu in za ka tashi ka dunkula hannuwanka, shine fassara haka, ba haka Annabi yake nihi ba.
To akwai littafi La Jadida fi Ahkamis Sala na Bakar ibn Abdullahi Abu Zaid.
Eh, na.
Wani malami ne daga cikin malaman Saudiya, yau ya rasu kimanin shekara sha wani abu haka.
Na.
Ko 12 ko 15 haka. Yana littattafai ƙanana da dama. Yana da Asubha, hukuncin tasbihi, abin nan tasbaha. Yana da hukuncin abin nan kallon fina-finai da film da drama. Yana duk ƙanana ne haka masu kyau. Yana da Hirasatul Fadila, littafi ne da yake maganan kiyaye mutuncin ya mace. Shi yana da ɗan girma littafin. Yana da littattafai dai da dama. To a cikin wannan littafin ya tattauna matsaloli da yawa irin waɗanda mutane suke da ba haka ake ba, da an koma ana yin haka nan, kaga mutum na sallah haka. Ni ya yi magana akan, ya ce a nan ba gaba ba ne, nan wuya ne, za ka shaƙe kanka kana sallah. Kan mutum Allahu akbar,
Eh, haka ne.
nan ake tsaye ko kuma nan ne gaba. To dai ya yi magana kan wannan abubuwan, hada magana dunkule hannu in za a tashi tsaye bayan an sujada ta biyu, za a tafi raka'a ta biyu, dunkule hannuwa da ake, da ya magana su, ya kawo dalilai kwarara daga magabata cewa duk ba su fahimci wannan abun haka ba. Duk dai ƙoƙari ne. A shi Albani ya fassara ƙoƙarin shi yadda ya gane abun, shi ma ya fassara.
Allah akbar.
Saboda haka mutum zai diba ga wanda abu ne wanda ba dole ba a cikin sallah, bai daga cikin farillan sallah ko wajibobin sallah. In ma daidai ne ka dunkule ka tashi, to sunna ne daga cikin sunnoni wanda in ka yi za ka samu lada, ko baka yi ba sai mutum ya je abin da ya kwanta mai ga abin nan hankalin shi. Allah ya sa mu dace.
Amin. Tambayoyin suna da yawa ko lokaci.
To a bar su kawai, malam.
Eh, gaskiya. Zuwa gaba sai a kawo insha Allah.
A bar su, mutane duk sun gaji, gara tsaya.
Ya kai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ko ba gaji ba? Ka ce sai mai ta zano wani da wani da wani, ai kaga abu ya zama Zaɓi Sonka na gidan rediyo ke. Ai muka yi addu'a da kowa muke.
Gaskiya.
Fatan alherin da muke da kowa muke, da wanda ya nema da wanda bai nema, da shi muke. Baka ji ba bahilla ce ban man da kwatance ba. Ba zuwa ana ta kwatanta ana faɗin sunan mutane. Ko ba ka wa'azi yake ana ta faɗin laihi, ya ce a tsaya haka na a bar kwatance. In haka daɗe kenan sunan shi za a faɗi. To saboda haka kenan su yi haƙuri, duk wanda ya aiko saƙon gaisuwa ko ya aiko bara addu'a, abin nan matsalar shi yake so Allah ya yi mashi ko kuma alheri yake so Allah ya ƙara mashi, to in mun yi addu'a kan waɗannan abubuwan da shi muke shi ma, har ma wanda bai roƙan ba, da kowa muke insha Allah. Duk alherin da muka faɗi to mai neman shi da shi muke. Duk sharrin da muka ce Allah ya kare mu, to duk wanda yake tsoron Allah ya kare daga sharri da shi muke shi ma. Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ka biya kowa, ka biya mu kowa buƙatar shi. Allah ka shafe mana hawayen mu. Allah ka kara mana dankon zumunci, ka kara mana soyayya da haɗin kai Allah. Allah ka sa mu tausaya mu junanmu, mu rungumi junanmu, mu taimaka mu junanmu. Abinda muke karantawa Allah ka sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa ya kai mu gidan aljanna. Allah ka sa ya sanadiyar hitan mu daga dukkan matsalolin mu. Allah ka ba ka san mu lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ta'ala ka ba mu kwanciyar hankali a kasan mu ya Allah. Waɗanda suke so su tada mana hankali a kasan mu, Allah ka shirya su, Allah ka shirya da su, Allah ka shirya da su. Idan ba su shiryawa Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah. Jami'an tsaron mu da suke Allah ka kare su ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana.
Samu jika 50 da rabi da dala 4.
Masha Allah. To taimakon da muka nema an samu jikka 50 da rabi da dala nawa? Da dala 4. Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya biya kowa. Allah ta'ala ya sanya mu kowa cikin sikelin kyawawan ayyukan shi. Kuma Allah ya sa wannan Taimakon ya zamanto sanadi shigan mu gida aljanna. Allah ka yaye mana, ka yaye mana dukkanin matsalolin mu ya Allah. Duk matsalolin musulmi Allah ka yaye su ya Allah. Duk bakin cikin da ke musulmi Allah ka yaye ya Allah. Waɗanda bashi ya musu yawa ya Allah, sun yi nauyin biyan bashin, Allah ka sauƙaƙa musu, ka hore musu abin biyan bashin ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Duk wanda baya da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka ƙara mana imani, ka biya mana dukkanin bukatun mu gaba da ya Allah. Allah ka shahe mana hawayen mu, ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala ya Allah. Mazauna zaman banza Allah ka musu ƙarshen zaman banza da suke. Waɗanda ba su da aiki Allah ka ba su aiki. Waɗanda ba su da kasuwa Allah ka ba su kasuwa. Waɗanda suke da kasuwanci da aiki Allah ka sa musu albarka cikin kasuwarsu da aikinsu ya Allah. Matasan mu Allah ka shirye da su, ka raba su da dukkanin mugayen halaye ya Allah, ka haɗa su da halaye masu kyawu ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka shahi musu hawayensu. Abinda suke nema na alkhairi a wurinka Allah ka ba su ya Allah. Abinda suke tsoro na sharri ya same su Allah ka kare su ya Allah. Allah ka tsare su ya Allah. Da mu da su gaba da duka Allah ka tsare mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ji roƙon mu, Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka bar ƙarshen duk wata wahala ya Allah. Allah ka kai mu gida aljanna. Allah ka kai mu gida aljanna. Allah ka kai mu aljanna ya Allah. Allah ka kare mu daga wutar jahannama. Allah ka kare mu daga wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا. اللهم بدل لنا مكان الخوف أمنا. اللهم اجعلنا آمنين مطمئنين غير خائفين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.